Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa alal zalimin. Yan uwa masu kallo da sauraro, kamar yadda muka saba fitowa tunatarwa da faɗakarwa da ankararwa. A yanzu tabbaci ne muka samu daga bakin ɗaya daga cikin matasan Najeriya da suke karatu a ƙasar Ingila, wadda ya tabbatar da abin da malamai suke faɗa na illar yin boko zalla, illar karatun boko zalla, ta yadda hakan yakan kawo gurɓatacciyar aƙida wajen yaron da aka kai shi ƙasashen waje, ƙasashen da ba su yarda da Allah ba, wuraren da su kwata-kwata ma abun bauta ma su ba su yarda da shi ba. Kawai su suna ɗauka ɗan adam zai yi rayuwarsa ne yadda ransa yake so ba tare da ya matsanta wa kanshi ba. Tabbas wannan abun illa ne kuma abun baƙin ciki ne kaga mutumin da ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ranar alkiyama, saboda wayewa ta zamani da neman ci gaba da neman abun duniya a ganinsa, sai ya ɗauki abin da ya haifa na jininsa ya kai ma waɗannan mutane don su ba shi tarbiyya ta abin da ya shafi ilimin rayuwa da ilimin duniya. Kamar yadda malamai suka sha faɗa, yin karatun boko da kuma ilimi a hannun wanda ba musulmi ba duka ba laifi ba ne. Amma idan za ka tura ɗanka ko za ka tura yaronka, ya zamo cewa ka ba shi tarbiyyar da kake da tabbaci a kan shi, kana da yaƙinin cewa wannan yaro juya masa tunani da gurɓata masa tunani zai yi matuƙar wahala. Dukkan mai sauraro wanda yake ji, yake gani, yake ma'abota kafafen sada zumunta, yana ganin yadda mutanenmu Hausawa waɗanda suka tafi irin wannan wurare suka dawo suna da'awar babu Allah gaba ɗaya. Suna da'awar cewa kwata-kwata ma mutum ya kamata ya riƙa rayuwa ne yadda ransa yake so, kamar ko da dabba ma ba a batta a sake ta yi rayuwa yadda take so ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko mana da manzo kuma ya aiko mana da annabawa ne don su zamo shaida akan abin da muke aikatawa na ayyukanmu. Allah bai bar mu kara zube mu yi rayuwa haka ba, sai ya aiko mana da manzanni. Duk wanda ya ɗa'a waɗannan manzanni zai shiga aljanna, wanda ya saba ma waɗannan manzanni da Allah Maɗaukakin Sarki ya turo, to fa makomarsa wuta ne. Mu al'umman Annabi Muhammad, Allah Maɗaukakin Sarki ya turo mana shi, duk wanda ya masa biyayya zai shiga aljanna, wanda ya saba masa zai shiga wuta. Yana daga cikin saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin wannan da'awa ta babu abun bauta kuma cewa babu Allah gaba ɗaya. Wannan matashi da nake ƙoƙarin yin bayani a kansa ya fito fili ya bayyana irin hanyoyi da sababi da ƙarancin ilimin da waɗanda suke da shi, waɗanda suke 'yan boko zalla, suke tsintan kansu wajen faɗawa mummunan hanya ko mummunan tafarki ga waɗanda suke masu ƙoƙarin dulmiyar da tunaninsu wajen nuna musu cewa babu Allah. Ya fara karanta wani gajeren littafi ne, sai ya fahimci cewa tabbas ba don cewa a ce yana da ilimin addini ba, wallahi da yanzu za fara da'awan shi ma babu Allah. Zan bar ku da wannan matashi don ku ji cikakken abin da yake nufi da wannan saƙo nashi da kuma kalamansa akan wannan abu da yake ganin illarsa, da kuma yadda ya ƙara kira da godiya ta musamman ga malaman addini da fatan alkhairi da ya ta yi wa iyayensa da suka ba shi tarbiyya ta addini. At least dai ya kamata a ce ko da ka kai ɗanka, ka yi ƙoƙarin ba shi ilimi na addini da kuma ya san wani abu na karatun Alƙur'ani. Yanzu wannan matashi abun farin ciki, da ba din ya samu tarbiyya gurin iyayensa ba, wallahi da yanzu ba wannan labarin ake ba. Allah ya saka wa iyaye da alkhairi waɗanda suka ba wa 'ya'yansu tarbiyya ta addini da kuma tarbiyya ta ilimin zamani ingantacciya bisa hanyar da ya dace. Bari mu bar ku da wannan matashi don ku ji cikakken bayani daga bakinsa. Wala Allah zai sa ya zamo darasi a gare ni da kuma sauran 'yan uwa.
Wato malaman addini fa sun yi gaskiya fa. Wallahi in boko yayi yawa, ƙarshe za a nuna ma cewa babu Allah ne. A cikin karance-karance na, me yake da suna ne, na je na samo wani takarda nake karanta, Stephen Hawking, me yake da suna, sunan takardar Brief Answer to the Big Question. First abin da ake fara nuna wa mutum, gashi nan za ka kalle shi a bayan nan, "Is there God?" Wallahi in kai aka yi rashin sa'a imaninka bai yi can can ba, ina gaya ma gaba ɗaya nuna ma ake ba Allah kawai. Second question da suke ƙoƙarin ta ansa a takardar shine, "How did it all begin?" Ya farkon duniya yake? Akwai kiyama? All these are questions da ya ƙoƙarin ya answer scientifically.
So aka yi rashin sa'a addinin ka bai ƙarfi ba, wallahi tallahi in bokon ne ya zo ya shige ka, wallahi tallahi sai a hankali. Gaskiya malamai suna da tunani da suka yi lissafin cewa in dai boko ya ma yawa, ka mixing nashi da karatun addini ba, gaskiya to za a iya samun damuwa sosai wallahi. Wannan takarda na Stephen Hawking da nake karanta kwanan nan, wallahi duk abu ne da ake ƙoƙarin nuna ma kawai babu Allah shine kawai. Wallahi tallahi, Allah ya sauke. Wayan boko kuma sai ku ringa haɗa da karatun addini fa, in ba haka ba sai a yi rashin sa'a, aka yi rashin sa'a sai kallon mutum ya fara tantama akwai Allah ko babu Allah. Kaga aka kai wannan stage kuma, kaga gaskiya to an samu matsala. Kaga boko yana ƙoƙarin ya ma illa kenan. Sai a ringa haɗa da karatun addini.